Barkanmu da warhaka, barkanmu da yau. Ina gaisuwa cikin sunan Almasihu, ina muku kuma maraba da zuwa. Za mu tattauna maganar Allah da za mu yi bincike yau. Kamun mu fara, bari mu nemi nufin Allah, mu yi addu'a a cikin sunan Yesu Kiristi, Allah Ubanmu, Uban Yesu Kiristi mai cetonmu, muna gode maka. Muna gode maka domin ceton da muka samu ta wurin ɗanka. Muna gode maka da Ruhu Mai Tsarki mai bishe mu. Abin da za mu tattauna a kan mu yi roƙo da yanda za mu yi zumunta da kai. Ubangiji, ka buɗe hankulanmu domin mu fahimta. Roƙonmu kenan a cikin sunan Yesu mai cetonmu. Amin. Abin da za mu tattauna a kai ya ƙunshi bincikenmu a kan sujada da addu'a. Addu'a dai hanya ce da Kirista da zai samu biyan buƙata a wurin Allah. Bayan mun karɓi Yesu Almasihu ya zama mai cetonmu, muna da Ruhu Mai Tsarki a cikinmu wanda zai jagorance mu, don muna buƙatar na farko jagoranci, muna buƙatar taimako wanda Ruhu Mai Tsarki da ke cikinmu ke taimakonmu, sannan mu samu ƙarfi cikin rayuwarmu da kuma zumuntanmu da Allah da kuma ‘yan uwanmu. Maganar Allah ta karantar mana cewa Kiristan da suke so Allah ya ji addu'arsu dole ne su yi masa sujada. Sujadan da za ka yi wa Allah domin shi ne mahaliccinka, shi ne kuma mai kiyaye ka, mai ceto. Ubanmu ne, Allahnmu ne. Za mu yi masa sujada. Akwai amfani da ƙarfi ga dukkan Kirista da suke keɓe kansu lokacin addu'a kowace rana da kuma karatun Littafi Mai Tsarki. Wato mutum mafi iko a duniya shi ne Kiristan da ya san yadda zai yi addu'a, yana kuma samun amsar addu'arsa, ba ya yi addu'a ba amsa ba. In ka zo roƙo kana buƙatar biyan buƙata. Domin haka kafin mu iya yin addu'a, akwai hanya da dole za mu yi domin mu sami sakamakon amsar addu'a da taimakon Ruhu Mai Tsarki. Dole mu bi ƙa'idodin maganar Allah da kyau in muna so mu samu amsa. Dole mu samu taimakon Ruhu Mai Tsarki kuma ba da kanmu ba, don an shirya mana waɗannan ƙa'idodi a cikin binciken da za mu yi yanzu. Ubangiji ya taimake mu. A cikin aya ta Littafi Mai Tsarki, a littafin Yahaya, haddacewarmu kenan, Yahaya Sura 15 aya 17, maganar Ubangiji ta ce, umarni ne Ubangiji Yesu ya ba almajiransa, ya ce mu yi ƙaunar junanmu. Za mu yi ƙaunar juna domin sa'an da muke zumunta da Ubangiji muna zumunta kuma da junanmu. Dole akwai ƙauna, in babu ƙauna ba za mu, ruhunmu ba zai muwafaka domin addu'o'inmu su samu abin karɓa ba. Domin haka muhimmancin ƙaunar junanmu, mu tuna da wannan. Ya ce kuma idan mun yi tambayoyi cikin bincikenmu, waɗanne irin mutane ne Allah yake nema? A cikin littafin Yahaya Sura 4 aya 23 da 24. Ayoyin da nake ba da karatunsu yana cikin Tsohon Juyi na Littafi Mai Tsarki, Tsohon Juyi Hausa ta biyu shi ne, ya ce, Allah na neman waɗanda ke masa sujada a cikin ruhu da kuma cikin gaskiya. A cikin ruhu, wato cikin zuciyarka, da kuma cikin gaskiya, shi ne Allah yake so. Sannan waɗanne addu'a, irin addu'a da Allah yake jin daɗi a cikin littafin Misalai Sura 15 aya 8. Akwai addu'o'in da Allah yake jin daɗi da mutanen da Allah yake jin daɗin addu'o'insu, wato waɗanda yake jin daɗin addu'arsu su ne kamilai. Idan kai kamili ne, wato zuciya mai tsafta, ruhunka kuma da tsafta, kamili, wanda ya karɓi Almasihu yana biyayya da dokokin Allah da kuma nufin Allah, shi ne kamili. To irinsu Allah na jin daɗin addu'arsu. Kuma akwai abu biyu da ya zama dole mu yi idan muna son Allah ya amsa addu'armu. Yana nan cikin littafin Yaƙub Sura 5 aya 16. Ayar Ubangiji, maganar Allah ta ce mana, Allah yana so na farko mu furta zunubanmu ga juna. Idan mun furta zunubanmu ga juna, abin da ya sa za mu furta ga juna domin in ka yi furta zunubin, ‘yan uwa da muke ƙauna suka yi addu'a, in Ubangiji ya shafe waɗannan zunuban, yawwa, za mu samu kuma mu yi ma juna addu'a. Balle in a cikin rashin lafiya ko cikin wata matsala ko ta rashin lafiya, ya ce addu'ar kamilai yana ba da warkaswa ga mara lafiya. So wannan yana da muhimmanci don in muna da zunubi da muka riƙe, to Allah ba zai ji addu'armu ba. Sannan kuma waɗanne abu biyu ne ya kamata mu yi idan muna so Allah ya amsa addu'armu? Na farko, idan muka furta zunubanmu, to mu daina yin zunubi. Don ka furta zunubinka ka tuba, ya dace ka rabu da wannan zunubin. Na biyu, mu aikata nufin Allah. Duk dokokin da Allah ya shimfiɗa mana da ƙa'idodi, mu aikata nufinsa. Sannan ta wace hanya za mu iya zuwa gaban Allah da wannan jikin? Muna iya zuwa gaban Allah ba da jiki ko da wani kwaikwayo na a zo ana furta haka ba, a'a, ya ce in za mu zo wurinsa a cikin sunan Yesu za mu zo ta wurin jinin Yesu. Idan muka tuna a zamanin annabawa na da, kamin mutum ya shiga wuri mai tsarki na Ubangiji, sai ya mika hadaya, ya zubar da jini na hadayar dabban da ya mika na rago kamin ya samu shiga a gaban Allah. Amma a yanzu ta wurin Yesu Kiristi da jininsa da ya riga ya zubar sabili da mu da ya mutu kan gicciye, to muna iya shiga wuri mai tsarki gaban Allah gaba gaɗi. Shi ne zuwa gaban Allah gaba gaɗi, domin mai jinin Yesu ya riga ya tsarkake mu, ya suturce mu da suturarsa ta tsarki ta adalci. To za mu karɓu a gaban Allah. Ya ce, waɗanne abu biyu, tambayar ta ce, wani abu guda biyu ne za mu zo gaban Allah da su? Amsarmu na cikin Zabura Sura 100 aya 10. Annabi Dauda ya yi magana ya ce, za mu shiga gaban Allah da godiya. Lokacin da za ka zo gabansa, kana rera waƙoƙi da godiya za ka shiga. Domin idan Ubangiji ya maka abu, Baka masa godiya ba, kullum ba godiya, kana roƙo kullum ba godiya. Yaya za ka shimfiɗa waɗansu roƙo? Za ka shiga godiya ko godiya yanda shi ya halicce ka, domin shi ne Allah sarkin halitta. Ka yi godiya kuma yanda ka samu ceto, ka samu tsira rai na har abada ta wurin ɗansa Yesu. Ka yi godiya da kake cikin waɗanda sunayensu na rubuce a Littafi Mai Tsarki. Mun zama iyalin Allah idan muka karɓa, domin muna iyalin Allah, mun karɓi Yesu, muna cikin ‘ya'yan aljanna. Abin godiya ne ƙwarai. Yesu ya mutu domin kowa, amma ba duk kowa ba ne ya samu ceto. Za mu yi addu'a mu yi godiya domin wannan ceto da waɗansu abubuwan da Allah ya yi mana, mu yi godiya. Muna nan godiya, sannan mu yi yabo, mu yi taken yabonsa, mu yi yabo. Ya ce godiya da yabo abu ne, abun karɓa ne a wurin Ubangiji. Sa'an nan in muka yi yabo gare shi, mu albarkaci sunansa. Kullum muna sa albarka, albarka gare ka ya Allah Maɗaukaki, albarka gare ka ya Allah Mahalicci, sarkin halitta, albarka gare ka, albarka kuma ga sunanka mai tsarki. Haka za mu dinga shiga, za mu zo gabansa, muna yabonsa, muna godiya, muna albarkaci sunansa. Nan za mu dakatar da maganarmu. Ina muku godiya domin sauraron da kuka yi. Ina muku godiya don haƙuri da kuka yi da ni cikin lafazina. Ina gode muku.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.